Shin ko meye alaƙar cin goro da hawan jini? Sunana Fatima Aliyu Umar. Goro ɗan itaciya ne da ake amfani da shi domin ci a sassan duniya. Hakanan, alama ce ta karrama baƙo yayin bukukuwa da sauran taruka, musamman a al'adun Najeriya da sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Bugu da ƙari, ana amfani da shi a abubuwan sha domin ƙarin ɗanɗano. Goro na ɗauke da sinadarai da dama da ake alaƙanta su da amfani ga jiki kamar haka: Wartsakarwa: Maciya goro na amfani da shi domin wartsakewa, ƙara kuzari da karsashi. Maganin bacci ko kasala: Saboda sinadarin caffeine da goro ke ɗauke da shi, yana iya rage jin bacci ko kasala. Maganin tashin zuciya: Ana amfani da goro domin magance matsalar tashin zuciya. Daƙwafe sha'awar abinci: Cin goro yayin jin yunwa na da tasirin rage sha'awar cin abinci ko dakushe jin matsananciyar yunwa. Sauran amfanin goro da ke da alaƙa da lafiya sun haɗa da rage raɗaɗin ciwon kai irin wanda ke kama ɓarin kai, wato migraine a turance, kashe ƙwayoyin cutuka a jiki, taimakawa masu ciwon asma wajen buɗe hanyoyin numfashi da sauransu. Sai dai duk da waɗannan alfanun da bincike ke alaƙanta goro da shi, bincike ya nuna cewa baya ga sinadaran da ke cikin goro masu alfanu, goro na ɗauke da sinadarin caffeine kaso 2 zuwa 3 cikin 100. Kuma bincike ya nuna da hauhawar jini bayan cin sinadarin caffeine da ke cikin goro. Sai dai hauhawar jinin ya fi ƙarfi ga masu cin goro a karon farko ko kuma masu ci jifa-jifa. Hakanan, hauhawar jinin zuwa na wani ɗan lokaci ne da sinadarin caffeine ɗin zai ƙare a cikin jini, sai kuma hauhawar jini ya daidaita. Amma waɗanda suka shafe shekara da shekaru suna cin goro, jikinsu kan jure tasirin sinadarin caffeine yau da gobe. Saboda haka tasirin sinadarin caffeine a kan hauhawar jini na raguwa ne da tsawon lokaci da aka daɗe ana amfani da shi. Har ila yau, wani binciken ya sake nuni da cewa ga masu hawan jini, amfani da goro yayin da ake shan magungunan hawan jini yana da tasirin dakushe aikin maganin hawan jini, musamman jinsin maganin hawan jinin da ke rufe hanyar calcium a jijiyoyin jini.